Riƙon maraya, ina riƙon maraya a gidana, amma fitinar shi nema take tafi ƙarfina, domin kullum sai na zane shi, kuma an ce ba a son dukan maraya. Me ya kamata in yi mishi, malam? Wato ana sakaci wajen riƙon maraya. Yadda ka za ka yi ma ɗanka 100% haka za ka yi masa. Ka tarbiyyantar da shi, ka ilimantar da shi, ka kwaɓe shi, ka shiryar da shi, ka ja shi a jiki, ka nuna masa ƙauna, ka nuna masa soyayya, ka mai da shi uba. Duk abin da uba yake wa ɗa kai masa, kakka ware shi. Domin baka masa tarbiyya, baka kwaɓarsa, baka shiryar da shi, baka masa shawara, kuma duka kaɗai ba zai shirya. Jawo shi a jiki, mayar da shi ɗanka, dinga zama kana hira da shi, kana jin damuwarsa. Ni ban yadda duka kaɗai zai maganin matsala ba. Ina kai duka ƙarshe ne, can ƙarshe nake kai shi. Akwai matakai 13, to duka shine na 13. Kuma ni Allah ya taimake ni bana kaiwa na 13. Daga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, sai ka ga mun daidaita da yaro. Saboda haka dabaru ne suna na a cikin babin tarbiyya. An ka duba littafin a tarbiyya islamiyya, ya kawo dabarun da zaka bi ka ɗora ɗanka akan hanya ba tare da ka dake shi ko kaya. A'a, na farko ma cusa masa ƙaunarka, ya ji yana son ka, yana ƙaunarka, yana baya son ma ya saba maka. Wannan ya fi ma yaro kama yi fushi sai kaga ya damu, sai ya damu. Tarbiyya da soyayya ta fi tarbiyya da fusatarwa da duka da mangari da zagi da naushi da rankwashi. Ka ja yaronka a jiki, ku dinga zama kuna hira, ka mai da shi kama aboki. Amma zazzara ido da korar yaro shi yake sa ya je ɗauko wasu abubuwa ba irin naka ba. Da kyaututtuka da kwaɗaitarwa da ƙisoshi da labarai, duk waɗannan suna kwantar ma da yaro hankali, ya ji cewa babansa yana son sa. Musamman kuma yanzu a zamanin nan da ake ta kuzuzata soyayya, kai ma sai ka shiga ka nuna wa yaro soyayya ko? Da haka ni shawarar da zan baka kenan, ka zauna da yaron nan ka ji me yake damunsa, ka ja hankalinsa, ka dinga tafiya da shi wasu gurare yana barin gida. Wata ranka ce zo ka raka ni kasuwa, zo mu tafi wajen karatu yau, ka dinga jansa a jiki har ya saba da kai. Amma duk abin da za ka yi masa wanda ba na mugunta ba, ba na cin zali ba, na tarbiyya ne. Qul islahum lahum khair. Allah ya ce ku kyautata musu, wannan yana cikin abin da aka yarda da shi. Malam, ina yi maka fatan alheri, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Malam, dan Allah ina da tambaya. Da ni da mijina mun yi yarjejeniya akan tsarin iyali, na yarda kuma shi ma ya yarda, amma malam wai sai ya ce sai dai mu yi azalu, bai yarda da asibiti ba, kuma ni bana jin daɗin haka. Ya ce shi ne yake da ikon ya yi yadda yake so da ni. Don Allah malam, idan na ƙi yarda na yi laifi ko dole na yarda? Abin da kashe shi za a yi. Allah ji kan iyayenka. To na farko dai kun ga dama kun yi ittifaki ke da shi a dakatar ko a jinkirta haihuwa ko? Dama kuma inda ake samun saɓani tsakanin miji da mata wajen ko dai mijin yana son a ci gaba da haihuwa, mata tana son a dakata, ko mata tana son a dakata, mijin yana son a ci gaba, ko yana son a ci gaba, ita ma tana son a ci gaba, to wannan ba matsala. Yanzu ke da shi matsala inda ta taso, duk kun yadda ku dakatar da haihuwa, kun ga ba matsala a ciki. Ka yadda a dakata, ta yadda a dakata, hanyar dakata wacce kuka samu saɓani. Shi yana ga hanyar da ya fi aminta da ita shine hanyar azlu. Ke kuma hanyar da kika fi yadda da ita shine a je asibiti a sha magunguna. To yanzu a hanyar ce, ke kuma sai kike ganin zaki cutu ta ɓangaren azulu, kina cutuwa. Shi kuma yana ga a'a, ba zai bi hanyar magani ba, ya fi gamsuwa da hanyar azulu. Kun ga yanzu ba ku da saɓani akan a dakatar da haihuwa, saɓaninku akan hanyar da za a dakatar da ita ne. Shi sai ya zaɓi azalu. Azalu nan kuma tsohuwar hanya ce, don ita ake a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Kunna na'azilu wal qur'anu yanzilu, walau kana shay'un yunha anhu lanahana anhu alquran. Jabir dan Abdullahi ya ce mun kasance muna azalu, Qur'ani yana sauka. Da yana cin abin da za a hana, da Qur'ani ya sauka ya hana mu. Saboda haka Sheikh Albani a cikin Adabuz Zifaf ya kawo cewa tarkul azala aula, ya halatta ai azala, amma barinsa shi yafi, barinsa shi yafi. Yanzu wani ya ba da rata haihuwa, Shi da matarsa wasu ba da rata shekara 3, sai suka yi ta shan magani, suka ba da rata shekara 3. To da ta samu ciki sai kuma ta haifi 'ya'ya uku. Wato shi al'amarin Allah fa daban yake. Shi sa wani ya ce, "Ya Rasulallah, za mu yi azalu." Ya ce, "Ku yi azalinku, amma ku sani ba za ku taƙaita yawan adadin mutanen da Allah ya ƙaddara za su shigo duniya su ci abinci su sha ruwa ba. Ku je ku yi azalinku, amma adadin da Allah ya rubuto a Lauhul Mahfuzu za su shigo duniya sai sun shigo." Wani abun mamaki, wata ta ce, "Wallahi malam, sai da aka min allura aka tsaga jikina aka sa wannan abun." Ta ce, "Wallahi malam, sai ga ciki. Duka ukun sun yi, sai ga ciki." Na ce, "Ikon Allah kenan. Wayan zai zai da cikin?" Na ce, "Kai kuka taɓa cikin nan za ku zama hatsari, tunda kun yi ƙoƙarin ku hana shi shigowa, kun toshe masa duk hanyar da zai shigo, kuma ya shigo." Wata ma abin mamaki fa, mahaifarta aka ɗaure, sai ta samu ciki a gefen mahaifar. Likita suka ce sun yi mamaki, cikin ba a cikin mahaifa yake ba, a gefe ya fito, ko a buɗe a saka shi ko kuma ya bullo ta wani guri. Wani abin jarrabawa ce, amma tun da ba kwa so kuma an yarda kai riko da sababi, ku dakata. Mu ba mu hana ku ku dakata ba. Yanzu matsalar sai ku je ku tattauna ke da shi, ku ga yadda za ku warware wannan matsalar. Ita kanta azalin akwai kala-kala da ake yi wacce ba za a cutun ba. Da ya yarda mijin naki kun zauna, sai ku tattauna akan hanyar da za a bi a yi azalin ba tare da kina cutuwa ba. Mutumin da ya ƙone a ƙafa, idan zai yi wankan tsarki, malam, shafa zai yi ko ya wanke? A'a, in likita ya ce kakka sa ruwa, to sai ka mai da ƙafa gefe ko ka sa leda. In an ce kar ta taɓa ruwa, sai ka sa leda da salatif. Na taɓa samun wani rauni a ƙafa, haka na dinga yi, sai in sa leda, sai in sa salatif, sai in kewaye shi. So haka lokacin da ka zuba ruwa, iya gurin dama rufe yake da leda. Kaga in ka gama wankanka sai ka buɗe ledar, gefen kuma da bai samu ruwan ba sai ka shashafa. Kaga kalas, ka wanke inda zai wanku, ka shafa inda zai shafu. Wannan ya fi sauƙi. Wanda ya ce, "Malam, ɗan uwana ne ya rasu yau kwana 13. Akwai wata sadaka da zan yi wacce za ta riske shi, kuma bai yi aure ba. Na ɗauki wasu abubuwa a kayansa kafin a raba gado. ‘Yan uwana sun ce sun bar min, ya halatta ko kuma sai an raba gado da su? Malam, na gode." To, na farko dai Allah ya ji kansa, inda bai aure ba kaga ba wanda zai dinga masa addu'a sai kai. Aw waladin salihin ya da'ul, to shi bai bar waladin salihin ya da'u lahu ba. Shine amfanin da ake cewa ku yi aure da wuri, ku yi aure da wuri, ka yi aure da wuri, ka aje ɗa ko ƙwaya ɗaya ne, kuma kai masa tarbiya, kai masa addu'a. In ya wuce a ce, "Ya dan malam mu, Allah sarki, Allah ya ka kaji, Allah ma albarka ya ji kan malam Mudi." Amma kai ba ka da kowa, in ka tafi ka tafi kenan. Sai na mun tashi addu'a mu haɗa da kai mu ce Allah ya ji kan musulmi baki ɗaya, to sai ka shigo ta nan. To da ka ɗan uwanka za ka iya yi masa addu'a, za ka iya yin wani abu da sunansa kuma zai riske shi. Nan muhalli ne na saɓanin malamai. Wasu suna ga cewa wanda zai maka aiki kai tsaye ka samu ladan sai ɗanka. Sheikh Albani yake da wannan ra'ayin, amma ya saba wasu malaman. Kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana ga aiki na ni na yi abuna, mallaki na ne, zan iya baka. Kamar yadda ake rabon alhaki da lada alkiyama, haka ai ana ɗaukan ladan wani a ba wani, a ɗauki alhakin wani a ba wani alkiyama, sai a ce sai wanda ka yi. A hadisin muflis, hadisin muflis, man ya'ti yawmal qiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin wa ya'ti wa qad shatama haza wa akala mala haza wa daraba haza wa qazafa haza fayu'ta haza min hasanati wa haza min hasanati, fa in faniyat hasanatuhu min qabl an yuqda ma alayhi ukhiza min qatayahu fa turihat alayhi thumma duriha fin nar. Annabi alayhi salatu wassalam ya ce ranar alkiyama ka kiyayi kanka ka zo cikin fallasassu. Fallasashe yayi sallah, yayi azumi, yayi zakka, yayi haji, yayi komai daidai, amma ya daki wancan, ya ci mutuncin wancan, ya ma wancan kazafi, ya yi gulman wancan, ya ci naman wancan, duk ai tara alhaki malam. Sai a zo a fara baje kolin aikinsa mai kyau. Kai me ma ɗauki sallah, kai me ma ɗauki zakka.
Kai me maka? Ɗauki salatin da yawa annabi. Kai fa ɗauki istighfarinsa. Kai fa ɗauki hailalarsa. Sai an ƙarar da aikinsa kaf. Abinda kawai ba za a ɗauka ba shine imanin da yawa Allah. Imaninsa da Allah wannan ba za a taɓa masa shi ba. Amma duk wani aiki da mutum sai an tsiyata shi a lahira. Ga layi bai ƙare ba, to a nan rigimar take. Kai me yama? Ya cuce ni. Kai ba abin da zaka biya tunda yau babu dinari babu dirham. Sai a ce kawo alhakinka kai a ɗora masa. Kawo alhakinka kai a ɗaura masa. To kaga a lahira ana ciniki da hasana da sayyi'a. To da haka ashe hasana da sayyi'a ta mai ita ce. Idan ya ba da ita ga wani ta bayu. Haka Shekul Islam yana da ra'ayin in aka baka hasana ta bayu. Mai ita ya ce wannan salatin da ne ko wannan sadakar da ne ko rijiyar nan da na yi, na yi ta ne sadaka da waƙafi ga dukkan musulmi ya samu lada. Za ka iya kanka waƙafi yayi. Waƙafi ba aiki ba ne na alheri. Sai na ce na gina rijiya, duk mai zuwa masallacin nan sallah na sa shi a cikin waƙafi ya samu lada. Waƙafi ga dukkan musulmi kenan. Za ka iya waƙafi ga babanka ko ga babanka ko ga ɗan uwanka ko ga musulmi, ka ce ka yi waƙafi duk su samu lada. Saboda haka wannan ra'ayin ya fi ƙarfi cewa za ka iya wani aikin alheri, musamman kuma abin da yake muta'addi, ba aikin da ya shafe ka ba, aikin da kai shi ba a jikinka ba, kamar rijiya, masallaci, asibiti, makaranta, labirare, sadaka, kyauta, ka ce Allah ya kai ma ɗan uwanka ladan. Malam da Allah ina neman fatawa, irin kuɗin nan da ake biyo mutane a asibitin gwamnati ya zama dole a biya, musamman ma idan majiyacinka ya mutu. Malam, sai mun biya kowa tunda mu ma wani haƙƙin namu yana makalewa a wajensu. A kara makalla. In dai ka kai ɗan uwanka asibiti bisa yarjejeniya za ku biya kaza, kuma an yi masa maganin ko an masa aikin ya rasu, in dai ba su asibiti ne suka ce sun yafe muku ba, ku biya su kawai don ku kuɓutar da ɗan uwanku bisa abin da kuka ɗauka. Ku biya su. Wani asibitin za ka ga su sai su ce sun rage muku rabi tunda kuma kun yi asarar ɗan uwa. Wani kuma su ce sun yafe muku. Wani kuma su ce wallahi su ma asibitin su ma suna biyan haraji, likitocin nan duka biyan su ake, asibiti ne private, saboda haka sai kun biya. Akwai ma inda aka riƙe gawar, suka riƙe gawar suka ce ba za a ɗauka ba sai an biya. Sai kuma da aka je aka tattaro kuɗin, kuma ga takarda a rubuce cewa sun sa hannu akan awa ɗan uwansa aikin nan kuma an yi. Mutuwa ku dama ba hannunsu take ba, ko an yi ko ba yi mutum zai iya mutuwa. Kaga ba za ka ce ai tunda ya mutu ba kai ko ba za ka yi. To me na likita a cikin mutuwa? Me nasa a cikin? Dai ba shi ya ganganci ya kashe shi ba, ya yi ƙoƙari ne ya ceto ransa, ko sai ya zama kuma Allah ya ɗauki ransa a hannunsa. Kaga ai ba wani abu ya maka na ganganci da za ka iya biyan sa haƙƙinsa ba. Sai ka biya shi haƙƙinsa. Ya yi aikinsa na likita, ya yi ƙoƙari ya ceto ɗan uwanka, ya yi ƙoƙari ya masa aiki, ya yi iya abin da zai iya, abin da ya fi ƙarfinsa, saboda shi dama baka kashi asibiti don a hana shi mutuwa ba, ka kawo shi ne don a masa magani. Daga cikin maganin ko ba a rubuta cewa wannan asibitin an zo ba a mutuwa ba, balle ka ce tun da ya mutu ba zan biya ba. Babu asibitin da ba a mutuwa a duniya. Asibitin da ya fi ko ina tsada, ya fi ko ina likitoci, ya fi ko ina kayan aiki, an je ciki an mutu. Wani gaba ɗaya ma ɗauke shi aka yi daga Najeriya aka kai shi inda ya fi ko ina asibiti, ya fi ko ina tsada, kuma aka dawo da gawarsa. Yadda za ka gane mutuwa ba inda ba ta zuwa, ba ta da boda, ba ta neman biza. Kara makalla, ko ina ka shiga sai ta bi ka. Na ji wata fatawa da na ji akan cewa wanda ya siffanta matarsa da mahaifiyarsa, matar ta haramta a gare shi. Ya dangana ga yaya ya siffanta ta, shi ake kira zihari. Zihari shine mutum ya kamanta matarsa ko wani shashi nata da babarsa. To wannan ta haramta a gare shi ya mu'amala aure da ita har sai ya yi kafara. Da in kai hakan a zamanin jahiliya, aure ya mutu kenan har abada, saboda abu ne halal da abu haram sai ka kamanta su. Kaga ai rena uwa ne da cin mutuncin uwa. Matarka da ya halatta ku kwanta da ita, sai kuma ka kamanta ta da babarka da ya haramta gare ka. To wannan ne abu mai nauyi aka hana. In kayi kuma sai kayi kafara ta zihari. Amma sai zama kamar su ɗaya ne, A zahiri kowa ma ya gani zai ce da babaka da matarka wallahi kamar su ɗaya, sai kai ma ka faɗa wannan, ai ka faɗa abin da yake a zahiri ne, kowa ma yana faɗa halin su ɗaya. Kamar ki cika wallahi halin ki iri ɗaya da na mahaifiyata, kuma dama mai haƙuri ce mahaifiyarka, ita ma mai haƙuri ce, ko fuskar su iri ɗaya, ko kamannin su iri ɗaya. Ta wannan fuskar ce zahiri, to wannan ba za a kira shi zihari ba. Amma in ba haka ba, to mutum ya faɗa babin zihari. Kuma yanzu 'yan boko da yawa suna faɗawa zihari ba su shina ba. Da ka ji matarsa, to ƙara ita matarka ta ce maka daddy, ta ce maka yaya, duk wannan ita tunda ɓangaren ta ba zihari. Amma kai ka kalle ta ka ce mommy, ko ƙara ma sister, za a iya cewa sister, sister in Islam, za a iya cewa 'yar uwa a musulunci. Amma ka siffanta ta da wani suna wanda an san baya ɗaukan wace mace sai wacce ta haramta a gare ka, ko ka ce mata 'yarka, wannan yana da hatsari, yana da hatsari. Amma yanzu mafi yawa za ka ga mata suna cewa mijinsu daddy, daddy. A gani to ke kin ce daddy, ke ba zihari a kanki, amma shi ya sai ya ce miki ummi. Tambaya nan shine, idan mutum ya halarta matarsa ya yi kamanceceniya, shine dai duk tambaya ɗaya ce ne wannan. Sai an zo babin zihari zaka ji abin. Mun yi karatu a babin zihari wajen kaset 8 ƙarƙashin ayan suratul Mujadala. Akwai wani gidan rediyo, Sunna Rediyo, da aka buɗe. To ɗazu wanda ya buɗe gidan rediyon Sunna ɗin ya zo nan, a sanata ne a ƙasar Benin, ya kawo min ziyara Darus Sunna, kuma ya ba su izini su dinga sa karatun nan da muke yi a cikin gidan rediyon. To shine muka ga ya kamata mu faɗa. Akwai 104.1 ne, 104.1 shine ake kama gidan rediyon S Radio, yana nufin Sunna Radio, saboda nan da aka zo za a yi rijista, da suka ji kalmar sunna ɗin sai suka ce ba a san kalmar musulunci ta dinga fito a cikin wani, to sai aka mai ta S Radio. Amma yanzu ya gaya mun, ya ce ya zo ya ga duk suna ta sa shirme da sauransu, sai aka ce wai ai dokar ce haka, in ka ce za ka yi musulunci, ce to a hankali su dinga tacewa, suna ragewa, suna ragewa, suna mayar da guru. Ya ce zai turo mana ma ma'aikatan mu ba su shawara yadda za a dinga. Na ce Kano kam in dai ba addini kake ba, mu ba ma saurare. Yanzu gidan rediyon nan sun yawa, sun yi tili, sun fi 20 a Kano. So in ba sunna kake haɗawa, mu ba ma saurare. Na me za mu saurara? Amma ana sa sunna sai mu dinga ji, ana sa malaman sunna suna karatu sai mu dinga ji, kuma ma muna da talla sai mu kai ciki. Amma ba a sa sunna, ba a sa malaman sunna, ba a yada addini da shi, in muka zo gurin ma sai mu wuce shi. Shine kuma yanzu ga sunan da yawa, amma ba sunna kake ba, wasu suna yi. Da kuɗin mu fa muka tara 400,000. Wanda suka je laccar sun sani, ranar da aka yi Sunna Sak a Gadon Kaya, laccar da ne ta farko Malam Jafar ya ta'aliki, Sunna Sak sunanta, ina jin 2004 ne ko 5, tsakanin wannan shekarar da ko 4 ko 5 aka yi ta a Gadon Kaya, Sunna Sak, bid'a sam. To a gurin an nemi taimako cewa za a fara sa karatuttukan irin waɗannan laccocin a gidajen rediyo. Muka tara 440,000, muka tafi gidan rediyon Kano, muka ce ga kuɗinmu a hannu, ga laccocinmu. Aka ce ina, tafi ku ba mu guri, ba za a sa ba. Da fa kuɗinmu suka ce eh, da kuɗin naku ba za a sa ba. Mala a shekarar sai aka buɗe Freedom Radio. Ya suka ce ku kawo na a sa muku kyauta. A sa mana ke, suka ce mu ma ba ku filaye, kai ku zo ku yi ta wa'azi. Aka bani kundin tarihi. Wannan sai ya ƙara ɗaukaka gidan rediyo a lokacin. Duk da ake sa malaman sunna, za ga rediyon da take sa malaman sunna ta fi ɗaukaka, ta fi burin ƙasa, ta fi albarka, ta fi arziki, saboda ana koyar da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu, sai kaga Allah ɗaukaka rediyon. Amma wanda suka ce ba za su samu ba, yanzu masu samu wasu kyauta ma suke samu. Kakka sa malaman sunna, wani ya zo ya sa su kyauta. Aji ana da Allah mala akwai sabon wa'azi a saka, ka ce da kuɗi, su ce a kyauta, kyauta. To wannan wata ɗaliba ce ta ce min, ita ɗaliba ta ce a tun makarantar Saƙafatul Islam. Kun san maganar nan da ɗaliban nan take kuwa?
Tana magana 1988-89. Kaiwa ka san sakafa? Akwai wata a nan Fage. Sakafa ta unguwar Adakawa, ni ne headmaster makaranta. To shine tace ba haka malam, ni ɗalibar ka ce ta makarantar Sakafatul Islam wacce take a Gwammaja layin Tagwayen Gida, Adakawa. Ce yanzu tana aure a nan Fage. Tunda kake limanci a masallacin nan nake ta so in rubuto maka takarda in gaishe ka tare da yi maka addu'a da kuma neman a yi wa yarana da mai gidana addu'a. Allah ya miki albarka, ya yi wa mijinki albarka, ya yi wa 'ya'yanki albarka. Ta ce tana da ɗa da ba shi da saurin fahimta, tana so a yi masa addu'a Allah ya sa ya zama mai fahimta. To kun ga yanzu da alheri kai wa mutum amma bai manta ba, shekara nawa kenan? 30 da nawa? 35. Na 88. 35 kenan ko? Kun gani. Lokacin to ina headmaster a wannan makarantar. To Allah ya albarka. Allah ya samu dace, Allah ya karɓi ayyukanmu, ya gafarta zunubanmu.